Ya ce mujtahidai kala biyar ne. Na farko akwai al-mujtahidul mutlaq. Al-mujtahidul mutlaq shine wanda matakinsa ya kai zai iya fatawa wa duk duniya ta saurare shi. Matakinsa na ilimi ya kai duk duniya zai iya fatawa ta saurare shi. A zamanin da Imamu Malik rahimahullah yana da wannan matsayi a cikin al'ummarsa. Imamu Shafi'i rahimahullah haka, Imamu Abu Hanifa haka, Imamu Ahmad bin Hanbal alaihi rahmatullah, dukkaninsu sun kai, kowanne ya kai matakin al-mujtahidul mutlaq, wato mujtahidi sakakke. Wannan shine highest level na ijtihadi, mutum ya kai al-mujtahidul mutlaq. Na biyu akwai al-mujtahid bainal mazahib. Akwai mujtahidi tsakanin mashabobi, shine wanda yake iya comparative analysis tsakanin kauli maganar Malikiya da Shafi'iya da Hambaliya da Hanafiya, ya gwama ya ga wanne fi ƙarfin dalili, ya ce a nan Malikiya ita ta dace, a kauli kaza Shafi'iya hujjarsu ta fi ƙarfi, a ɓangare kaza Hambaliya dalilinsu ya fi ƙarfi. To wannan shine al-mujtahid bainal mazahib. Yana ɗaukan maganganun waɗannan mujtahidai mutlaqai da su da ɗalibansu, yana duba kowa maganar da ya wanne ne hujjar da ya dogara da shi. Wane mun bar magana saboda hadisin da ya dogara da shi bai inganta ba, bai kuma ga hadisi ingantacce ba, amma masaba kaza ta ga hadisi ingantacce. Wannan shine mujtahidi bainal mazahib. Akwai al-mujtahid fil mazhab, mujtahidi a cikin masaba guda ɗaya wanda ya fice kaman a cikin Malikiya kaɗai ko Shafi'iyya kaɗai ko Hambaliya ko Hanafiya ko wani abun da ya kama da haka, shi a cikin masaba ɗaya ne ya goge. To idan ka duba manya-manyan ɗaliban malaman mazahib, za ka ga suna da wannan mataki din, sun san maganganun malamansu, kuma a cikin maganganun malaman wani lokaci malaminsu magana uku yayi, suna iya gane wacce ce tafi inganci, wacce ce tsohuwar magana, wacce ce ya warware da sabuwa. Kamar Imamu Shafi'i rahimahullah, a masaba ɗaya sai ka ga maganganunsa matsala ɗaya guda uku, amma za su ga maka wannan ta farko ne ya faɗe ta saboda bai ga dalili kaza ba, ya canja da ya ga dalili da biyu, da dalili na uku ya ƙara bayyana kuma sai ya canja na biyu. Tafiya kaɗai ya yi zuwa ga Misira, Imamu Shafi'i rahimahullah ya ta canja fatawoyi saboda me? Yawon duniya da ya yi sai gane akwai fahimta yanzu da dole sai ya canja ta. Saboda in ka zauna cikin al'umma kaɗai baka zaga duniya ba za ka iya yin magana ta ilimi a kullum ba. Bahaushe ya ce wai na zaune bai ga gari ba. To har a cikin addini wanda yake yawo na duniya mai ilimi, fahimtarsa da addini tana zama yalwatacciya akan wanda ke zaune waje ɗaya baya zuwa ko ina. Wani yanzu iya garinsu ya sani, amma zai yi mutanen Indiya fatawa, zai yi musulman China fatawa, zai yi musulman Amerika fatawa, zai yi musulman Ingila fatawa, ko ina zai yi, to za a samu matsala. In ka zauna da irin manya-manyan malaman Saudiya masu wayewa, in ka musu tambaya akan matsala a Najeriya, sai ce a Najeriya ba ku da malamai ne? Muna da shi. Sai ce to ku je ku tambaye su, su sun fi mu sanin halin da kuke ciki. In ka je daga Nijar ka tambaya, sai ce ku je ku tambayi malaman ƙasar ku. Don me? Don akwai wani halin da suke ciki da mu ba mu sani ba. Idan aka yi fatawa, akwai fatawar da a Saudi haramun za a ce maka haramun ne, amma an je Amerika sai a ce halal ne. Ba wai an canja fahimta ba ne, a'a, musulman da ke can suna cikin rauni, akwai abin da in ka takura musu addinin ma ba zai yiwu ba. Amma can kuma daula ce ta addini, ƙarƙashin Ƙur'ani da hadisi take, so ba zai zama ɗaya da wanda yake ƙarƙashin daular da ba tasa ba ne. Sannan na huɗu, ana iya samun almujtahid fil mas'ala, mujtahidi a cikin matsala. Wani za ka samu matsala ɗaya ce ya yi bahasi a kanta, shine kamar wanda zai PhD, sai ya ce zai yi PhD ne akan matsala kaza. To wanda ya bahasi na PhD misali a kulliyatul shari'a ko kulliyatul Qur'an ko kulliyatul hadith, a wannan matsalar da ya PhD, ko da ku asalinsa ba mujtahidi ba ne, mai yiwa wannan PhD da ya bashi matsayin mujtahidi a wannan matsala ɗin. Wani ya yi PhD ne akan miras, wato gado, wadda zai iya mai da shi authority a babin gado, amma ba dole ne ya zama authority a wani ɓangare na fikihu ba. Wani ya yi ijtihadi ne kawai akan hadisi guda ɗaya ya yi PhD bahasi ilmi akan wannan hadisin, zai zama mujtahidi, amma ba dole ba ne kuma ya zama mujtahidi a sauran hadisai din. Shine akan wannan matsalan da kai bahasi. Don ka'ida a duniyance idan kai PhD, a time da kai viva, abin da ake cewa munakasha, wato defense na PhD, a daidai lokacin da ka yi shi, Ya dace ya zama a duniya ana iya kaddara mai iya yiwa duk duniya ba wanda ya kai ka sanin wannan matsala a ranar da kai munakasha da. Mai iya yiwa daga baya wani ya yi bincike, amma a daidai lokacin ana ga a duniya kai ne authority akan wannan matsalar da kai, musamman dai a ce rasmiyan, formally, saboda ka ne kuma har an maka munakasha. Wani ma za a masa munakasha akan abu na addini, bayan an kammala ya kammala da mumtaz, kuma sharafi na farko. Bayan nan a yi wasiya da cewa abin da ya aikin ana wasiya da a yi publishing ɗinsa a matsayin littafi. Kaga dukka wannan mataki ne na nasara. So kana iya zama mujtahidi akan matsala ɗaya da kaje kai bincike a kanta. Sai na ƙarshe, ana iya samun almujtahid fi fannin min alfunun, mujtahidi a wani fanni daga cikin fannunnuka. Wani ya goge akan fanni ne guda ɗaya. Menene kaman fannin? Fannin da ya shafi matsalan sallah. Wani ya goge ne akan fannin da ya shafi azumi. Wani ya goge ne akan matsalar da ta shafi salatul musafir, sallan matafiyi. Wani ya goge ne akan matsalar da ke da alaka da larura na mata. Wani ya goge ne akan matsala na hukunce-hukuncen aure. To akan wannan inda ya goge zai zama mujtahidi, amma ba zai zama mujtahidi mutlaq ba, ba zai zama mujtahidi bainal mazahib ba, ba zai zama mujtahidi a cikin masaba ba, amma akan wannan fanni ɗayan da ya goge yana iya zama mujtahidi. Mafhum? Tayyib. To da aka waɗannan su ne matakai na mujtahidi da suka kai guda biyar.